والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام أبو العباس أحمد بن عبد الحليم بن تيمية رحمه الله، وهو مما صنفه بقلعة دمشق أخيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano a wannan yammaci mai albarka na Litinin. A yau muna 7 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1443, kuma shi yake daidai da 16 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2021. A wannan majalisi da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar babban malaminmu Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah Al-Harrani Al-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na bakwai a wannan littafi. Kuma kamar yadda muka faɗa, muna cikin sharhin Khutbatul Haja, wadda da ita ce Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya buɗe wannan littafi, kamar yadda yake buɗe maganganunsa sautari da irin wannan khutba ta alhaja. A satin da ya gabata mun yi sharhin gabar faɗarsa man yahdillahu fa huwa almuhtadi, wanda Allah ya shiryar to shine shiryayye. Muka faɗi me ake nufi da shiriya, kuma shiriya kashi nawa ta rabu. Sannan kuma muka faɗi asbabul hidaya da mawani'uha, abinda yake hana mutum ya samu shiriya da kuma abinda yake sa ya samu shiriya. A gaba ta gaba, wa man yudlil fala hadiya lah, ina jin bi wannan ba. Wa man yudlil fala hadiya lah, wanda Allah subhanahu wataala ya batar to babu mai shiryar da shi. Abinda ake nufi da ad-dalal shine al-bu'd anil haqqi was-sawab, mutun ya nisanci gaskiya da kuma daidai. Idan mutum ya nisanci gaskiya, suka yi nesa, suka yi hannun riga da gaskiya, wanda aka ce ya bace. Haka nan mutumin da ya bar daidai ya kama kuskure, shi ma ana cewa ya bace. Sauraka bata akan yi laƙinta ana nufin bata na mutum ya bar gaskiya, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake gaya mana Ahlul kitabi, ya ce la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq, la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allah illa al-haqq, la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dhallu min qabl wa adallu kathira wa dhallu an sawa'is sabil. Allah ce ya Ahlul kitabi la taghlu fi dinikum, kada ku yi wuce iyaka cikin lamarin addininku, ghayra al-haqq, kada ku wuce iyaka wajen lamarin addininku, ku bi abinda ba gaskiya ba. Wala tattabi'u ahwa'a qaumi, kada ku bi soyayyen zukatan wasu mutane, qad dallu min qabl, wanda suka bace tun da farko, Wa adallu kathiran, suka batar da mutane da yawa. Wa dhallu an sawa'is sabil, suka bace daga miƙaƙƙiyar hanya ko hanya madaidaiciya. To kaga bata anan shine nisantar gaskiya, shi yasa aka ce ghairal haqqi, wato nisantar gaskiya shine ad-dalal anan. Haka nan kuskure, mutum ya riƙa kuskure yana ganin abu kamar ga yadda yake alhalin ba haka yake ba, akan ce masa ya bace. Kamar yadda ƴan uwan Annabi Yusuf suke gaya wa mahaifinsu Yaqub, innaka lafi dalalikal qadim, innaka lafi dalalikal qadim, kana cikin wato batanka da daddan batanka. Kaga anan ba suna nufin bacewar gaskiya, barin gaskiya ba, dan sun sa ba mahaifinsu annabi ne, amma suna nufin ya bar abin da yake daidai ya kama abin da yake kuskure. Saboda haka bata ad-dalal ana nufin bata daga kan hanyar gaskiya ko kuma kuskure, abin barin daidai a kama kuskure, ko kuma shiga cikin abin nan haira, dimuwa, wadaya da ainihin rashin sanin inda aka nufa, shi ma wannan ana kiransa bata. Shi yasa akan kirawo raƙumin da ya bace ake kiransa dalla, wanda ya bace abin nan kace akan ce fulan dalla sabil, wani ya bace hanya. Kaga nan ba bacewa bace da kan gaskiya ba, kuma ya bar ya kama kuskure bane, a'a bai san ina yake nufa ba, wannan ana kiran shi addal. Akwai wani daga cikin marwaita hadisi ana ce masa Abu Muawiya ad-Dall, za ga cikin sunansa an sa ad-dallu. To ba ana nufin batacce halakakke ba, ana nufin wanda ya bace a hanya, wato sun fita hajji ne, a tafiya zuwa hajji sai ya bace. To shine da aka gano shi sai yake cewa ad-dal. To daga nan lakabin ya bi shi sai ce Abu Muawiya ad-dallu. To kaga in wani firgitacce yana karatu ya ga wannan sai ce to kaji wannan ma, kaga to batacce ne ma, amma kaji wai shi ma yana ruwaya hadisi, su da kansu ma sun ce batacce. To saboda haka shi ad-dalal akan yi amfani, baka san inda ka sa gaba ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajen Allah ya ce wajadaka dallan fahada, Allah ya same ka baka san shiriya ba, ya shiryar da kai. Wato ba ana nufin kana kan barna ba, kana kan laifuffuka, akwai abin da dokoki na Allah da abubuwan da Allah ya shar'anta na ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallam tashin sa bai san wannan ba, daga baya Allah ya aiko masa wahayi aka karantar da shi duk abubuwa yadda ake yin su. Shine ma'anar wajadaka dhallan fahada. Kaga ad-dalal anan ba shine kaucewa gaskiya ba. Saboda haka idan mutum ya bar hanyar tafarki madaidaici, akan kira wannan abin ad-dalal. Daga cikin abin da ake kira ad-dalal, i'tiqadul batil wa at-takdhib bil haqq. Mutum ya kudirce ƙarya, wato aqidu waɗanda ba na gaskiya ba, kamar misali aqidin addinin Shi'a na zagin sahabbai, na ɓata sahabbai, na cin zarafinsu, na mai da ahlul baiti a ba su matsayi na Allah. To wannan kaga ƙudiri ne mara kyau. To shi ma wannan ana kiran shi dalal, ana kiran shi dalal. Idan aka duba akwai ɗan littafi sunan shi Maqalidul Ulum na al-Imam Suyuti, aka duba shafi na 202, da kuma littafin Al-Mufradat na Ar-Raghib al-Asbahani shafi na 509, sun yi magana akan me ake nufi da ad-dalal. Saboda haka shi kansa bata kamar shiriya ne, mun faɗi cewa shiriya a hannun Allah take, to shi ma bata a hannun Ubangiji yake. Babu wani wanda yake bata sai da ilimin Allah kuma da izininsa. Allah yana cewa wallazina kazzabu bi ayatina summun wa bukmun fi dhulumat man yasha Allahu yudlilhu wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim. Allah yana cewa waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, summun wa bukmun, abin kurame ne kuma bebaye ne. Man yasha illahu wa summun wa bukmun fi dhulumat, suna cikin dufai ne. Ce man yasha illahu yudlilhu, Wanda Allah ya ga dama sai ya batar da shi. To kaga ashe bacewa, mutum baya bacewa sai da sanin Allah, baya bacewa sai da izinin sa. To gaban ya sha illahu yudlilhu, wanda Allah ya ga dama sai ya batar da shi. Wa man yasha, wanda kuma ya ga dama, yaj'alhu ala siratal mustaqim, sai ya sanya shi akan tafarki madaidaici. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala yana cewa faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudhillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fis sama kadhalika yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala alladhina la yaqilun. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa faman yuridillahu an yahdiyahu, to wanda Allah ya nufi ya shiryar da shi, yashrah sadrahu lil islam, sai ya buɗe kirjinsa ga musulunci, sai ya ji yana son koyarwar addinin musulunci, abinda musulunci ya zo da shi yana bashi sha'awa. To daga nan sai kaga ya fara kusantar musulmi, yana neman bayani akan abinda musulunci ya zo da shi, daga nan sai ya shiga musulunci. To ya samu inshirahu sadri farko. Wanda kuma Allah ya nufin batar da shi, ya ja'al sadrahu dayyqan harajan, zai sanya kirjinsa ya zama mai kunci ainan, ka annama yas'adu fi sama, kamar yana yunkurin hawa sama. Saboda haka kana hawa sama, oxygen da kake shaka tana raguwa. Saboda haka sai kirjinka ya ta takuruwa, babu nishi, babu nishin ka zai dinga wato tsitsinkewa. To wanda Allah bai nufe shi da shiriya ba, haka zai riƙa jin wato koyarwa ta addinin musulunci, ana faɗa masa sai riƙa jin takura, ya riƙa jin damuwa, ana faɗa masa sai ta damuwa. To kaga wannan ba ma zai so sauraro ba, ballantana har ya saurara, ballantana har ya fahimta ya gamsu. Kullum zai ta nesa da abin ne. To kaga wannan zai ta ƙara tsunduma ne cikin bata. Tunda yayi haka Allah ya nuna ya zaɓi bata, shikenan sai Allah subhanahu wataala ya bar shi a cikin wannan bata. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ce man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, wanda kuma ya batar to ba za ka samu wani majibinci mai shiryarwa gare shi ba, ba za ka samu wanda zai jibinci lamarinsa ba ya taimaka masa. Haka nan ba za ka samu wanda zai shiryar da shi ba. Da ayoyi da dama da suke nuna haka. Don haka duk wanda Allah subhanahu wataala ya batar da shi, to fa babu wanda ya isa ya tsamo shi daga cikin wannan bata sai Allah. Shi yasa a wani gurin Allah subhanahu wataala ya ce wa man yudlillahu fala hadiya lah wa yadhruhum fi tughyanihim ya'mahun. Wanda duk Allah ya batar to babu mai shiryar da shi, babu mai shiryar da shi. Anan wace irin shirya ake nufi? Hidayatut tawfiq. Babu wanda zai iya bashi gamdakatar har ya karɓi wannan abu. Za a iya samun mai masa bayani, amma yi masa bayani da yi masa wa'azi ba wannan ne shiryarwa ba, ba ita ce shiryar da ake nufi a nan ba. Fala hadiya lahu ay hidayatut tawfiq, ba wanda isa ya kinsa masa abin a zuciya ya ji ya gamsu ya yadda, babu shi. Shi yasa Allah ya ce wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, haka Allah zai bar su cikin shishigin su suna tafa gamniya. Haka nan Ubangiji ya ce wa man yudlillahu falan tajida lahu awliya'a min duni, falan tajida lahum awliya'a min duni. Wanda duk Allah ya batar ba za ka samu masa wasu masoya ba masu jibintar lamarinsa ba Allah ba. To Ubangiji subhanahu wataala shine yafi sanin wane ne yafi cancanta da bata cikin bayansa. Kai bawa ba za ka san wannan ba, kai mai karantarwa, mai wa'azi, mai nasiha, ba za ka iya gane cewa wannan zai shirya ba, wannan ba zai shirya ba. Wataƙila wani wanda kake zaton shi ne zai shirya dan ganin sauƙin kansa, sai kaga kuma ba shi ya shirya ba. Wani wanda kake zaton ba zai taɓa yarda ba, ba zai taɓa shirya ba, ganin wato wani tantiri ne rigimamme, baya ƙaunar ya ji gaskiya ko kaɗan. Kwatsam wata rana sai ka gan shi a gadon ƙaya. Sai ka gan shi ana kokowa da shi, shi sai ya shigo gaba. To saboda haka shiriya ba a hannun wani take ba. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah shine yafi sanin wanda ya bace daga hanyarsa, shi yafi sanin shiryayyu. To kuma Allah subhanahu wataala Baya batar da bawa haka kawai sai ya tsayar masa da hujja. Sai an tsayar masa da hujja. Allah ya aiko masa da annabawa sun yi masa nasiha, samar masa da masu ilimi sun karantar da shi, sun gaya masa gaskiya, to daga nan hujjar Allah ta tsaya a kansa. Wa kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Allah subhanahu wataala bai kasance zai batar da wasu mutane ba bayan shiryar su, har sai ya bayyana musu abin da ya kamata su gujewa, abin da ya dace su guje masa. To in suka bayyana musu suka bace, to kaga wannan sun bace ne akan hujja. Wama arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum fayudilla Allahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul Hakim. Allah ce wama arsalna min rasulin, babu wani manzo da muka aiko illa bi lisani qaumihi, sai da harshen mutanansa. Duk annabawan da Allah ya aiko su ne da harsunan al'ummunsu dan su fahimci abin da ake faɗa musu, a tsayar musu da hujja. Li yubayyana lahum, dan wannan manzon ya musu bayani su gane. Fayudillu Allahu man yasha, daga nan sai Allah ya batar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha, ya shiryar da wanda ya ga dama. Wa huwa al-azizul Hakim, Allah shine gagarbado mai hikima. To kaga ashe Ubangiji subhanahu wataala baya batar da bawa sai bayan ya masa bayani, an aiko annabawa sun yi sun abin nan. To shi yasa wanda ya bace ake cewa ya zabi bata. Wanda ya bace sai a ce ya zabi bata, sai a jingina masa shine ya fifita wannan batan akan shiriya. Kamar ce ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda wal 'adhaba bil maghfirah fama asbarahum 'ala an-nar. Allah ce waɗannan su ne waɗanda suka fanshi ɓata da shiriya, wato suka musanya ɓata da shiriya, suka bar shiriya suka kama ɓata. Kaga aka jingina musu cewa su ne masu fansar da kansu, domin kuwa su ne suka doge bayan bayani ya zo musu, suka zaɓi su bi hanyar ɓata su bar hanyar shiriya. Wancan Allah ya ce wa amma samudu fa hadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda. Ce amma samudawa mun shiryar da su, amma sai suka fifita makanta akan shiriya. So haka kaga ashe idan bawa ya bace to akan ce masa batacce, akan ce masa batacce don me? Domin Allah subhanahu wataala ba zai kama shi da laifin abin da ba a gaya masa ba. Aka gaya masa ya fifita barnar da yake kai, to shikenan sai Allah ya bar shi a kai, kuma ya ƙara hore masa wannan batan, ya ƙara samar masa hanyoyin da zai taɓa sun da ya zaɓi wannan, ya zaɓi wannan. Akwai abubuwa da suke jawowa bawa ya ɓace, asbabud dalal. Akwai abubuwan da suke asbabud dalal, su suke jawowa bawa ya ɓace, ya zama ɓatacce. Abu na farko, saɓawa umarnin Allah subhanahu wata'ala da aukawa cikin sabansa, saɓawa umarnin Allah subhanahu wata'ala. Allah na cewa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Sai ce man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allah ce wa ma kana lil mu'minin, bai dace ga mu'mini namiji ko mu'mina mace ba, bayan Allah da manzansa sun hukunta wani al'amari, an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim, yazanto su suna da nasu zabin, bayan ga na Allah ga na manzansa, su su ce ga nasu. To wanda ya haka kaga ya fifita nashi akan na Allah, ya fifita nashi akan na manzo sallallahu alaihi wasallam, ya bijirewa Allah da manzansa. To kaga wannan ya kama hanyar bata. Shi yasa Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wanda duk ya saba wa Allah da manzansa to ya bace bacewa mabayyaniya. Abu na biyu, rashin yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a. Bijirewa Allah shine sababi na farko. Bijirewa na biyu, bijirewa manzon Allah, rashin yi masa biyayya da riko da sunnarsa. Duk mutumin da zai riƙa bijirewa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ga maganar Annabi yayi shakulatin bangaro da ita, yayi watsi da ita, ya ɗauke ta ba a bakin komai ba, to wannan ya kama hanyar bata. Sauraka ya fifita bata a rayuwarsa. Allah ce qul ati'u Allah wa ati'ur rasula Fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu. Allah ce ku bi Allah kuma ku bi manzo, shine manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaw, in kuka juya baya, fa inna ma alaihi ma hummila, to abin da aka dora masa na isar da sako shine kawai akan sa, shine kawai aikin da yake kansa kuma ya isar. Wa alaikum ma hummiltum, kuma abin da aka dora muku yana nan akan ku na ku ji ku bi. Saboda haka kun ki sauke nauyin da yake kanku ne. Allah ce wa in tuti'uhu, in har kuka yi masa da'a, tahtadu, to za ku shirya. Kaga mafhumin wannan, in kun ki masa da'a za ku bace. Saboda duk wanda ya ki wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, to wannan ya zaba wa kansa hanyar bacewa. Abu na uku, bin san zuciya. Bin san zuciya hanya ce ta fadawa cikin bata. Allah na ce qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una, qul inni lahitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah, qul la attabi'u ahwa'akum qad dalaltu idhan wama ana min almuhtadin. Allah ce wa annabinsa qul, kace inni nuhitu, ni an hana ni, lalle ni ba shakka an hana ni, an a'budu alladhina tad'una min dunillah, in bautawa abin da kuke bautawa ba Allah ba. Ka gaya musu lalle ni ba shakka an hana ni in bautawa abin da kuke bauta ba Allah ba. Qul la attabi'u ahwa'akum, kuce kace ba zan bi soye-soyen zuciyarku ba. Idan kuwa zan bi soye-soyen zuciyarku, qad dalaltu idan, to fa na bace, wama ana minal muhtadin, kuma ba zan taba zama daga cikin shiryayyu ba, ban zama daga cikin shiryayyu ba kenan. Saboda kaga ashe bin san zuciya taka ko ta wani to hanya ce ta bata. Duk wanda ya bi san zuciyar wani to ya zaba wa kansa bata, haka nan in ya bi tashi san zuciya. Tace wa inna kathiran la yudilluna bi ahwa'ihim bighairi ilm inna rabbaka huwa alam bil mu'tadin. Allah ce wa inna kathiran, da yawa daga cikin su, la yudilluna bi ahwa'ihim, suna batar da mutane da bin soye-soyen zuciya, da soye-soyen zuciyarsu, bighairi ilmin, ba tare da ilmi ba. Allah ce inna rabbaka huwa alam bil mu'tadin, lalle ubangijinka shine yafi sanin masu ƙetare iyaka. Haka nan Allah subhanahu wataala ya gaya wa annabi Dawud, ce ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi ahwa'ahum wa la tattabi al hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillah lahum 'adhabun shadidun bima nasu yawm al hisab. Allah ce ya Dawud, ya kai Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, lalle mu mun sanya ka halifa a bayan ƙasa, fahkum bainan nasi bil haqq, don haka kai wa mutane hukunci da gaskiya, wala tattabi al hawa, kada ka bi san zuciya, fa yudillaka an sabilillah, sai ya batar da kai daga kan hanyar Allah. Shi kaga bin san zuciya yana batarwa daga kan hanyar Allah. Allah yake gawa Annabi Dawud, kada ka bi san zuciya sai wannan san zuciyar ya batar da kai an sabilillah. Innal ladhina yudilluna an sabilillah, wadanda suke yadilluna an sabilillah, wadanda suke bacewa da kan hanyar Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani, bima nasu yawmal hisab, saboda abin da suka manta na ranar hisabi. Haka nan Allah yana cewa afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa wa man yahdihi min ba'dihi min ba'di Allah afala tadhakkarun. Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, baka ga wanda ya riƙe san zuciyarsa a matsayin abin bautarsa ba, wanda ya maida san zuciyarsa ne abin bautarsa, wa adallahu Allahu ala ilm, Allah ya batar da shi yana sane, wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, ya rufe jinsa da zuciyarsa, waja'ala ala basarihi gishawa, ya sanya rufi akan ainihin ganinsa, faman yahdihi min ba'dillah, to ka gaya mun wane ne zai shiryar da shi bayan Allah, afala tadhakkarun, yanzu ba kwawa azantu ba. Saboda haka kaga ashe duk wanda ya maida san zuciya shine abin bin sa, to babu shakka wannan ya ɗauko hanyar bata, zai bace hanyar Allah subhanahu wataala. Sannan abu na huɗu wanda daga cikin musabbabin bata, bin shedan. Wanda duk zai bi shedan, zai bi tafarkin shedan da rudin shedan, to wannan babu shakka shedan zai kai shi ya baro. Ana cewa minan nasi man yujadilu fillahi Bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid kutiba alayhi annahu man tawalla fa annahu yudhilluhu wa yahdihi ila adhabis sa'ir. Allah ce wa minan nas, daga cikin mutane akwai man yujadilu fillah, wanda yake jayayya game da lamarin Allah, bighairi ilmin, ba tare da ilimi ba, wa yattabi kulla shaytanin marid, yana bin kowane shaydan mai taurin kai, kutiba alaihi, wanda an riga an rubuta masa, annahu man tawallahu, cewa duk wanda ya jibinci shaydan, fa annahu yudhilluhu, to babu shakka shaydan zai batar da shi. Duk wanda ya jibinci shaydan, to shaydan zai kai shi ya baro, wa yahdihi ila azabis sa'ir, zai kuma kai shi har zuwa azabar wuta, wutar sa'ira. Saboda haka shaydan mai batarwa ne, duk wanda ya kama shaydan to ya kama hanyar bata. Kaga kissar Annabi Musa alaihi salam, ce fa wakazahu Musa faqadha alaihi qala hadha min amali ash-shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. Hadha min amali ash-shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. Allah ce Annabi Musa alaihi salam ya naushi wannan ba Isra'ili ba kibde, faqada alaihi, nan take gama da shi, nan take sai ya mutu. Annabi Musa bai yi nufin kashe shi ba, ya yi nufin ya haraba shi da wannan ba Isra'ili da yake gaina suna faɗa. Da Annabi Musa ya ga ya faɗi ya mutu, qala hadha min amali shaytan, sai ce wannan aikin shaytan ne, wannan aikin shaytan ne. Sai ce innahu, lalle shi shaytan, aduwwun, makiyi ne, mudillun, mai batarwa ne, mubin, mabayyani. To saboda haka kaga bin shaytan bin hanyar bata ne, shaydan mai batarwa ne. Allah ya ce alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Allah ya ce alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka, ashe baka ga waɗanda suke riya cewa sun yi imani da abin da aka saukar maka ba, su ne munafukai. A baki suna cewa sun yi imani da abin da aka saukar maka, wato alqur'ani, wa ma unzila min qablika, kai har ma da abin da aka saukar gabaninka na littattafan annabawa, duk sun yi imani da su, sun yarda. Amma idan rikici ya barke ko ya hada su da wani, yuriduna an yatahakamu ila tagut, so suke su kai ma wasu ba Allah ba hukunci, ba su so hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ba su yarda da shi ba. Wa qad umiru an yakfuru bihi, alhalan an umarce shi su kafirce ma wannan abin da suke kai hukunci gare shi ba Allah ba. Wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, shaydan ko yana nufin ya batar da su bata mai nisa. Kaga shi shaydan yana bata mai, shi yasa shi da kansa shaydan, shi da kansa yake gawa Allah, wala udillannahum, wallahi tallahi sai na batar da su, har da rantsuwa, wallahi sai na batar da su. Saboda haka bin shaidan hanya ce ta bata. To kaga ashe idan aka ce menene maganin bata, na farko ka ce a gujewa shaidan, a gujewa shaidan. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Lace ba dan falalar Allah da rahamarsa ba da kun bi shaidan sai ɗan kaɗan. Ashe kaga bin kauce wato hanyar shaidan hanya ce ta shirya, hanya ce ta falala da rahamar Ubangiji subhanahu wataala. Hanya ta biyu shine tuba ga wanda suke saba wa Allah, to su tuba su daina abin da suke yi, su dawo su bi Allah subhanahu wataala. Tubu ila Allah taubatan nasuha, ku tuba zuwa ga Allah tuba ta gaskiya, tatacciyar tuba. Ambatan Allah da yawa shi ma yana taimakawa wajen samun shiriya. Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ya ku wanda suka yi imani, ku ambaci Allah da yawa, dhikran kasira, ku ambaci Allah da yawa, ku yi tasbihi gare shi safe da yamma. Sannan abu na huɗu, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karantar sunnarsa da ƙoƙarin dan buƙata a cikin rayuwar mutum. Wa in tuti'uhu tahtadu, ce in kuka bi shi za ku shirya. Sannan bin hanyar muminai, in aka ce muminai, farkon waɗanda suka cancanci wannan suna su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan tabi'ai, sannan atba'ut tabi'i. Waɗannan su ne alqurunu thalathatul mufaddala, al'ummu ƙarnuka guda uku da aka fifita, Waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafificin mutane su ne alƙarni na, su ne sahabbai, sannan waɗanda suke bin su su ne tabi'ai, sannan waɗanda suke bin su su ne atba'ut tabi'ina. To waɗannan su ne alqurunul mufaddala. To in aka ce mu'minai su ne na farko da za su shiga a sahu, sai sun shiga sahu kowa zai biyo baya. To gwargwadon da ka bi hanyar su ka shiga sahun mu'minai, in ka saki hanyar su ka saki hanyar mu'minai. Allah subhanahu wataala ya ce man yushaqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wanda duk ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi hanyar da ba ta mu'minai ba, tace ya bi hanyar da ba ta sahabban Annabi ba, ba ta tabi'ai ba, ba ta atba'ut tabi'ina ba. Wanda duk ya ce ba waɗannan ne ba to sai ya faɗi su waye. Wanda duk ya ce ba waɗannan su ne mu'minan da Allah subhanahu wataala yake fara kira ba. Sanda alqur'ani ne yake sauka ake cewa ya ayyuhal ladina amanu, akwai su ko babu su? Ko kuma ana nufin sai yanzu ne za su zo? Ana nufin waɗannan da suke gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne farkon waɗanda aka ce ya ayyuhal ladina amanu. Allah zai riƙa cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat, alhalin ba su suna nan gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya san suna tare da shi, ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Saboda haka duk wani wanda zai saki tafarkin waɗannan to halakakke ne, ya kama hanyar shedan. Waɗannan su ne hanyar su, ita ce hanyar da za ta kai mutum ga aljanna. Wanda duk ya bar hanyar su to shine wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi hanyar da ba ta mu'mine ba. Nuwallihi ma tawalla, Allah ce to abin da ya ɗaukar wa kansa za mu dora masa, za mu bashi ya ɗau dakon da yayi wa kansa, ya je ya ji me zai dandana, kudarsa zai dandane ta. Wa nuslihi jahannam, sannan mu jefa shi wutar jahannama mu kona shi da ita. Wa sa'at masira, makoma ku tayi muni. Saboda haka bin tafarkin barin tafarkin sahabbai bata ne, bin tafarkin sahabbai hanya ce ta samun shari'a. To saboda haka da Allah da Annabi yake cewa man yudlilillahu fala hadiya la, wanda Allah ya shiryar babu, wanda Allah ya batar babu mai shiryar da shi, wannan shine bata. Kuma waɗannan su ne abubuwan da suke jawo bata, kuma ga hanyar da mutum zai bi ya samu shiriya. Sannan ya ce wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, kuma na shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika lah, shi kadai, babu wahdahu, akwai wahdahu la sharika lah, shi kadai ne baya da abokin tarayya. Wannan ita ce kalmar shahada, rukuni daga cikin rukunan musulunci. Rukunan musulunci guda huɗu, buniyal islamu ala khams, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Waɗannan duka guda biyu, shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shaidawa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Wannan rukuni ne, zaka ga bangarori ne guda biyu, shaidawa da uluhiyar Ubangiji, wato tauhidul uluhiyya na Ubangiji, da kuma shaidawa da risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu biyu ne amma ɗaya ne. Saboda me? Saboda akan su dukkan wata ibada take ginuwa. Ginshiki ne wanda akan sa dukkan wani abu na musulunci yake ginuwa. Shi yasa aka fara fadar sa a cikin rukunin musulunci. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wannan rukuni ɗaya ne. Sannan wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa sawmi Ramadan wa Hajj baitillah. Sauran huɗu din duk ba za su tsayu ba sai idan wannan tsayin ta tsaya. Sai shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ta samu. Saboda haka gaba ɗaya ake kiranta rukuni guda ɗaya, saboda ba zai yiwu ka raba su ba. Ba za a karɓi bautar, ba za a karɓi ibadar mutum ba sai da ikhlasi. Sannan kuma ibadarsa ba za ta karɓi ba sai ta dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan ma abu biyu ya dawo ɗaya. Ibadarsa ba za ta karɓi ba sai ta hau kan doron ikhlasi, wato mutum yayi ta dan Allah kawai, ba yayi ta dan wani ba, ba yayi ta dan yabo ba, ba yayi ta dan riya, ba yayi ta dan yana ga idan suwana ba, ba kaza ba kaza ba. Sannan kuma ya zanto ta dace da koyarwar manzo sallallahu alaihi wa sallam. To kaga nan ma kalmar shahada ta haɗu ta zama abu ɗaya. Wannan shine abin da wannan kalma ta kunsa. A wannan kalma Ubangiji subhanahu wataala Ya kawo ta cikin Alqur'ani kamar fadarsa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Ce shahidallahu, Allah da kansa ya shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai shi. Wal mala'ikatu, su ma mala'iku sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa ulul ilmi, malamai ma masana sun shaida babu abin bauta da gaskiya shi. Qa'iman bil qisti, Allah shine ke tsaye da adalci. Saboda haka Allah subhanahu wataala shi da kansa ya shaida babu abin bauta da gaskiya shi sai shi. A kalmar shahada dole ta ƙunshi sharuɗa, dole ne sai da sharuɗa takan zama mai amfani. Na farko ikhlasi. Aka ce ikhlasi shine mutum ya zanto ya kawar da shirka daga zuciyarsa, zama babu shirka a cikin ayyukansa. Ala lillahi ad-dinul khalis, addini tsantsa na Allah ne. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu ad-din. Annabi na cewa man amila Allah yana faɗa cikin hadisul qudsi, hadisi ne Imam Muslim ya rawaito shi daga Abu Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Allah ta'ala ya ce man amila ana aghna ash-shuraka an ash-shirki, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Allah ce ni ne mafi wadatar ababan tarayya daga shirka, wana wadatu daga shirka, wanda duk yayi wani aiki sannan ya hada ni da wani cikin wannan aiki sai in bar shi da shirkarsa. Allah baya buƙatar wannan aiki. Sharadi na biyu al-ilm, mutum ya san abin da yake faɗa. Ce la ilaha illallah, ka fahimci abin da kake faɗa cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ba mutum ya faɗe ta bai san me yake faɗa ba, ya faɗe ta ya san cewa yana kore dukkan wani abin bauta ba Allah ba, yana tabbatarwa da Allah subhanahu wataala cancantar bauta. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Allah ce fa'lam annahu la ilaha illallah, ka sani, kaga shi kenan sai da ilimi, ka sani cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sannan wastaghfir li dhanbika. Nabi ce man mata huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda duk ya mutu yana sane da cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah zai shiga aljanna. Kaga dole a samu ilimin la ilaha illallah din, ba kawai a riƙa faɗarta da jahilci ba, dole a fahimci abin da take faɗa. Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Man shahida bil haqqi kina kalmar shahada, wa hum ya'lamuna, alhalin suna sane da abin da suke faɗa. Shi yasa Mujahid yake cewa man shahida bil haqqi ay kalimatal ikhlas, wanda ya shaida da kalmar ikhlas, sannan kuma wa huwa ya'lamu anna Allah rabbuh, yana sanar cewa Allah ne ubangijinsa. To wannan sharadi na biyu kenan, dole ne sai ya samu. Sharadi na uku sai ya zanto akwai gaskatawa. Gaskatawa na ita ke kore ƙarya. Ya zanto mutumin da yake faɗarta da gaske yake tun daga zuci, ba kawai a harshe yake faɗarta ba. Kaga munafukai suna faɗarta. Duk munafukan nan da Allah ya ta cewa ƴan wuta ne, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. Duk waɗannan munafukan fa suna cewa la ilaha illallah. Da su ake sallah, da su ake azumi, da su ake fita jihadi. Suna faɗarta, amma da yake zuciyarsu ba ta yadda ba. Wato harshen sai yana faɗa amma zuciyar tana cewa ƙarya ne, ƙarya ne. Shi yasa Allah ce ba mu'mine ba ne. Minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim marad fazadahum Allahu marad wa lahum 'adhabun alim bima kanu yakdhibun. Allah ya nuna maƙaryata ne, su ce mun yi imani amma ƙarya suke, musu imani ba. Ganin su yaudarar Allah suke da mu'minai, suna yaudarar Allah, suna yaudarar mu'minai, amma kansu suke yaudara ba sani ba. Akwai cuta ce a zuciyarsu, cutar munafici ce a zuciyarsu. Allah kuma sai ya ƙara musu wata cutar, fazadahum Allahu marada. Allah ce walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi bima kanu yakdhibuna, saboda ƙaryar da suke yi ta cewa amanna, ko bima kanu yukadhibuna, saboda ƙaryatawar da suke yi. Kaga ashe faɗa da baki kadai ba za ta kuɓutar da mutum ba sai ya yarda har zuci, wato abin da yake faɗa da bakin shi daga zuci yake faɗarsa, to wannan shine zai amfane shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama man ya ce man qala la ilaha illallah Sadiqan biha qalbu. Hadisin Mu'adh ibn Jabal ce ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah sidqan min qalbihi illa harrama Allahu alaihi an-nar. Annabi ya ce babu wani bawa da zai shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, kuma annabi Muhammadu manzansa ne, sidqan min qalbihi, da gaskiyar tun daga zuciyarsa. Annabi ya ce sidqan min qalbihi, kaga ashe sharadi ne ya zanto da gaske har zuci, ba kawai da harshe ya faɗe ta ba. Shine annabi ya ce illa harramahu Allahu ala nar, face Allah ya haramta ma wuta ta ci shi. Sannan sharadi na huɗu shine al-yaqin, ya zanto yana da tabbas, ba ta ba yake ba. Wani yana faɗa amma dai yana ɗan raba ƙafa, yana ɗan shakka, yana ɗan tababa. Imani ba zai yiwu ba sai da yaƙini, wato mutum yana da tabbas a zuci, babu wani shakka a cikinsa. Innamal mu'minu allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Kaga sharadin da Allah ya ce, kawai mu'minai su ne waɗanda suka yi imani da Allah wa rasulihi da manzansa, thumma lam yartabu, sannan ba su yi shakka ba. Idan aka samu shakka, imani ya ruguje. Allah subhanahu wataala bai yarda da imaninsu ba sai da ya sharɗanta cewa ba su yi shakka ba. Ashe kaga dole a samu yaqini jazman, sannan mutum zai zama mumini. Yazo cikin Sahih Bukhari hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah la yalqa Allah bihima 'abdun ghayra shakkin fihima fayuhjabu 'anil janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashhadu, na shaida, an la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, ni kuma manzon Allah ne. Annabi ce la yalqa Allah bihima 'abdun ghayra shakkin fihima, babu wani bawa da zai haɗu da Allah da waɗannan kalmomi ba mai shakka a kansu ba, ba mai tababa ba. Kaga annabi sai ya sa sharadi, ya haɗu da Allah yana faɗar su kuma babu shakka, babu tababa a zuciyarsa, fa yuhjabu anil janna. To a tsare wannan ba zai yi a tsare wannan bawa daga aljanna ba, ba za a sa masa shamaki tsakaninsa da aljanna ba. Haka nan a Sahih Muslim hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Abu Huraira, lokacin da hadisin Abu Huraira lokacin da ya aike shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi da takalmansa, yace ka je duk mutumin da ka fara haɗuwa da shi, ka fara haɗuwa da shi, to ka bashi wannan ka fara haɗuwa da shi yana shaidawa babu abota da gaskiya sai Allah, yana shaida mustaiqinan biha qalbu, tare da takankance wannan abin a zuciyarsa, to ka bashi, ka kuma masa bushara da aljanna. Yace mallaqita min wara'i hadha alha'it yashhadu an la ilaha illa Allah mustayqinan biha qalbuhu fabashshirhu bil janna. Ya bashi takalman sai ce ka je duk mutumin da ka gamu da shi bayan wannan lambun, annabi yana cikin lambu zaune, Abu Hurairah ya shigo, annabi ya bashi takalman sa biyu, ce je ka, duk wanda ka gani yana shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, mustayqinan biha qalbuhu, wanda tun daga zuci yana da yaƙini baya shakka, to ka bashi, kai mishi albishir da aljanna. Me yasa annabi ya bashi takalma? Eh eh saboda ya zama shaida cewa ba wai kawai hauma haumansa yake ba, a fahimci cewa ba kawai molanka ba ne ko shaci faɗi. Ka san yanzu sai wani ya ce din na gafarta muku, har kawai ba wata dalili, ba wani shaida, ce na gafarta muku. To sai annabi sai da bashi takalma dan saboda ya zama shaida. Da ya je kuwa kicibas sai ya game da Umar, sai ce gashi gashi abin da annabi ya ce. Umar ya ji wata magana sai da kishi, sai da ya faɗi a duwawansa. Ya dawo yana koka, ya ce ya Rasulullah, ina haɗu da Umar na gaya masa, maimakon ya rungume ne ya tsotsi kaina. Shi kuma Umar tsoro ya ji kada wannan a gamu da wani a gaya masa haka kuma ya je ta shashancinsa. Yanzu a cikin irin zamanin nan namu aka gamu da wani daman kuma Akan katanga yake aka bashi wannan bisharar, ai shikenan sai da hali ya cuci wancan, ya zalunci wancan, ce ina shi ai an masa bishara. To Sayyidina Umar yana da wannan, ba wai yana ƙaryata shi ba ne fito da ya ga takalmin ba, amma yana tsoron kai ya je ya ci gaba da faɗar wannan kuma mutane a dawo a saki jiki a ce ai shikenan mu duk ƴan aljanna ne, ko ma mu je mu ci gaba da abin da muke yi. To ashahid a wannan hadisin mustayqinan biha qalbu, annabi sai da ya kafa sharadi tun daga zuci, tun daga zuci. Sannan sharadi na biyar alqabul, ya zanto ya karɓi abin hannu biyu, kada a gaya masa kuma ya sa kafa ya shure. In ya sa kafa ya shure to wannan la ilaha illallah ba za ta amfane shi ba. Shi yasa mushrikai da yake sun fahimci abin da kalmar take nufi, ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Ce innahum lalle su sun kasance idza qila lahum la ilaha illa, ce musu la ilaha illallah yastakbirun, sai su shiga girman kai. Wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Yanzu kawai sai mu bar ababen bautan mu saboda maganar wani mawaki marar hankali. Wato sun fahimci kalmar la ilaha illa abin da take nufi shine za su bar gumakansu su da su bauta Allah shi kaɗai. Sun fahimci tana tabbatar da tauhidul uluhiyya, saboda haka sai suka bijire mata. To sharadin ta amfane ka shine kakka bijire. Sharadi na shida al-inqiyad, ka miƙa wuya, ka jayu. Ta ya za ka jayu? Shine ka bi umarni duk abin da ya zo daga Allah ka sallama. Kada a tsaya ana jayayya da kai bayan gashi Allah ne ya faɗa, manzon sai faɗa. Idan kana sallamawa cewa anibu ila rabbikum wa aslimu la, ku ainihin mai da al'amari ga Ubangijinku kuma ku miƙa wuya gare shi, ku sallama masa. Wa man yuslim wajhahu lillahi wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al-wusqa. Allah ce wa man yuslim wajhahu ila Allah, wanda duk ya miƙa wuyansa, ya miƙa fuskarsa, shine yayi saranda, ya saduda, ya koma ga Allah, wa huwa muhsin, alhalin yana mai kyautatawa, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Haqiqa wanda yayi riko da igiya mafi ƙarfi ita ce kalmar la ilaha illallah. Abu na bakwai al-mahabba, ya zanto yana san abin da wannan kalmar ta la ilaha illallah take nunawa. Saboda ya karɓe ta da ƙauna da soyayya da shauki. Yana san Allah, yana fifita san shi akan san komai, yana san abin da Allah yake so. Don haka yana san annabawan Allah da manzanninsa, yana san salihai, yana san ayyuka masu kyau, duk wani abu da Allah yake so yana so. To wannan alama ce ta cewa la ilaha illallah ɗinsa za ta amfane shi. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Daga cikin mutane akwai wanda suke riƙon wasu ba Allah ba, suna son su kamar yadda suke son Allah, amma waɗanda suka yi imani ashaddu hubban lillah, sun fi tsananin son Allah. To waɗannan sharuɗa guda bakwai dole ne kalmar la ilaha illallah ba za ta samu, wato ba za ta amfani bawa ba sai ya zanto akwai su tare da su. Kuma kun gani sharuɗa ne duka wanda Alƙur'ani da sunnar Annabi suka tabbatar, ba wai da ka ba. Shi yasa magabata zaka ga suna nuna haka, kalmomin magabata suna ambatan haka, kamar abin da aka rawaito daga Al-Hasan al-Basri. Ya gaya wa Farazdaq. Farazdaq wani mawaki ne daga cikin mawaƙan daular Banu Umayya. Matar Farazdaq ta mutu, sun zo jana'izar ta, an zo binne ta. An zo binne ta a wajen kabarinta, ana rufe ta. Sai Hassan al-Basri ya ce wa Farazdaq, "Madha a'adatta li hadha al-yawm?" Me ka tanadar ma wannan rana? Me ka tanadar ma wannan rana, ranar mutuwarka a sata a kabarinka? Sai ya ce masa, shahadatu an la ilaha illallah منذ 70 sana. Shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah tun shekara 70 baya. Ma'ana 70, shekara 70 ina cewa ashhadu an la ilaha illallah. Sai al-Hasan al-Basri ya ce, ni'mal udda, ma dalla da wannan shiri da kai, lakin la ilaha, lakin li la ilaha illallah shurut.
Fa iyyaka wa qadhfa al-muhsanat. Sai ya ce masa kai kyakkyawan shiri, amma fa ka sani la ilaha illallah tana da sharuɗa. Don haka ina gargaɗinka kada ka riƙa yi wa mata kamammu yarfe da ƙazafi. Ka san mawaƙi ne, mawaƙi kuma abin da waƙa ba ta kai shi gare shi. Saboda wata rana wani zai iya ɓata masa, ya tashi zagin shi, ya zagi babarsa, ce babarka kaza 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 ce, ya zagi matarsa, ya zagi kakarsa, ya yi mata ƙazafi. Wani abu ne mai sauƙi. Ce ai mun san ka nan babarka kaza kaza take yi, kuma ƙarya yake. To kaga wanda yake faɗin la ilaha illallah ba zai wannan ba. To shi yasa Al-Hasan al-Basri da ya fahimci inda ya sa gaba, mawaƙi ne, ya ce to iyyaka wa qazfal muhsanat, tana da sharuɗa, kai tanadi amma ka sani da sharuɗa, ba wai kawai da gafa la ilaha illallah shekara 80 sai ka tafi aljanna ba, alhalin kai ta cutar da bayan Allah, ka zagi babar wannan, ka zagi matar wancan, ka bata wannan, ka bata wannan, kuma ka tafi aljanna. Ba haka ba ne. Haka nan an faɗa wa Al-Hasan al-Basri, aka ce wasu mutane suna cewa man qala la ilaha illallah dakhala aljanna. Ga wasu mutane suna cewa ai in dai kace la ilaha illallah kawai dan aljanna ne kai. Sai ya ce man qala la ilaha illallah wa adda haqqaha wa fardaha dakhala aljanna. Ce eh, man qala la ilaha illallah, wanda ya faɗi la ilaha illallah wa adda haqqaha, ya kuma bayar da haƙƙinta, wa fardaha, da farillata, dakhala aljanna, to wannan zai shiga aljanna. Haka nan Wahab ibn Munabbih wani ya tambaye shi, alaysa miftahul jannati la ilaha illallah? Wai shin ba la ilaha illallah bace mabudin aljanna? Sai ya ce da shi bala, ita ce, walakin ma min miftahin illa wa lahu asnan, fa in ataita bi miftahin lahu asnan futiha laka wa illa lam yuftah lak. Yace haka ne, amma ka sani kowane mabudi yana da haƙora. In ka zo da